Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga wato ƙasashe daban-daban, za mu rankaya wato jamhuriyar ko kuma Burkina Faso, a inda za mu kawo muku rahoton yadda ƙasar Burkina Faso ta samu tallafi na kayan abinci daga wato ƙasar Rasha. Kallo sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Burkina Faso ta karɓi alkama kyauta daga ƙasar Rasha. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa. Domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Burkina Faso ta karɓi alkama kyauta daga wato ƙasar Rasha. Gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta tabbatar da samun kyautar alkama daga ƙasar Rasha a matsayin rage raɗaɗin tsadar rayuwa da ƙasashen duniya suke fuskanta sakamakon yaƙi tsakanin ƙasashen Rasha da Ukraine. A wannan Juma'a da ta gabata ne dai ƙasar Burkina Faso da ke yammacin Afirka ta karɓi ton 25,000 na alkama kyauta a wani ɓangaren game da alkawarin shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yi wa ƙasashe shida na Afirka. Wani jami'in ƙasar ta Burkina Faso ya tabbatar da haka. Shugaba Putin ya yi alkawarin lokacin taron Afirka da Rasha a birnin St. Petersburg na ƙasar ta Rasha. Kuma sauran ƙasashen da aka yi musu alkawarin su ne Mali, Jamhuriyar Afirka da wato Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Eritrea, Somalia da Zambia. Haka na cikin matakin da Rasha ta ɗauka na rage raɗaɗin halin da ƙasashe suka shiga na tsadar hatsi sakamakon yaƙin Rasha da Ukraine. Cikin wannan lamari ne dai, idan ba ku manta ba, ƙasashe da dama a yankin wato Afirka ta Yamma sun ƙulla alaƙa wato da ƙasar Rasha, a inda suka yi fatali da uwar gijiyarsu wato ƙasar Faransa. A sabida matsin tattalin arziki da ƙasashen nan suke fuskanta, idan ba ku manta ba, a ranar 27 ga watan wato Nuwamba na shekarar 2023, ministocin tattalin arziki da kuɗi na ƙasashen Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar suka gudanar da wani babban taro nasu na mambobin ƙungiyar haɗin kan wato ƙasashen Sahel ta AES. Taron ministocin kuɗin na ƙasashen Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar da ke zama na farko wajen mayar da hankali kan batun ci gaban tattalin arziki a yankin wato Liptako Gurma da ya haɗa ƙasashen uku. Ministocin ƙasashen uku dai sun yaba da taron yadda ya kasance, wanda suka ce ya gudana yadda ya kamata duk kuwa da mawuyacin halin tattalin arziki da tsaro da ƙasashen uku ke fuskanta. Hakan na nuni da irin tsaki wato irin tsayin dakan da waɗannan ƙasashen uku na Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar ta Nijar suka yi, inda suka jaddada kakkausar suka kan hare-haren ta'addanci da ake kaiwa yankin na Liptako Gurma, tare da nuna goyon bayansu da kuma aniyarsu ta yin aiki tare domin jin daɗi da walwala kuma na al'ummar yankinsu. Akan haka ne dai wato 'yan siyasa da ma masu wato sharhi kan al'amuran siyasa irin su Bubakar Sa'idu Mummuni, ƙaramin minista da ke ƙarƙashin Firaminista kuma ministan kuɗi na Jamhuriyar Nijar, ya nunar da dacewa daga cikin burin da suke da shi akwai samar da tsari na doka kan samar da kuɗin tafiyar da ƙungiyar da inganta zirga-zirgar al'umma ba tare da cikas ba a tsakanin ƙasashen na AES. A nasu ɓangaren, masana tattalin arziki kamar su Isufu Bubakar Kado Magaji sun yi amannar cewa samar da kuɗi na bai ɗaya na zaman mafita ga ƙasashen uku. Tuni dai 'yan kasuwa a waɗannan yankin wato suka soma wato tunanin cewa dai akwai wato mafita gare su. Tuni dai 'yan kasuwa suka soma tunanin ganin sauyin da za a samu a nan gaba zai ba su damar inganta harkokin kasuwancinsu ta hanyar ƙera kayayyaki maimakon komai sai an shigo da shi daga wato ƙasashe daban-daban daga faɗin duniya. Hakan ne da ya sa ƙasashen uku suka yi wannan taro kuma wajen nuna ci gaba da kuma ɗorewar zaman lafiya a yankin nasu.
Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallon sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙon alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.